ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba mu gushe ba, muna cikin jerin darussanmu na hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muka gabatar da cewa littafin da za mu sanya wajen karantawa shine littafin da ke gabanmu mai suna Ma'alimu Sunnatin Nabawiyya. To, a satin da ya gabata mun yi bayani kan cewa wannan littafi yana da muhimmanci sosai. Tun daga kan sunan wannan littafi kana iya fahimtar muhimmancinsa. Saboda mun ka ce ainihin ma'alim jam'u ne na ma'lam. Abinda ake nufi da ma'lam kuma alama ce mai girma wacce kowa da kowa yana iya ganinta idan ya zo bigire. Yanzu misali, kaman a cikin wannan birni namu, birnin Ngaoundéré, idan muka yi tambaya wani abu ne wanda duk wanda ya shigo garin nan zai iya gani kai tsaye, abinda mutum da zaran ya shigo garin nan idonsa zai fara gani shine za mu ce dutsen Ngaoundéré, Mont Ngaoundéré. Ta inda ka shigo duka za ka ga wannan dutse. To kenan wannan dutse ma'lam ne, bi ma'ana wata alama ce wacce ana kallonta ta ko'ina, ta kowane shashi. To kenan kaman wannan littafi a matsayin alama ce cikin sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi littafin shi kaɗai ya ainihin taƙaitar da littattafan hadisai guda 14. Kamar yadda za ku gani a rubuce, wa huwa khulasatu 14 kitaban. Ma'ana wannan littafi an taƙaice littattafai guda 14 wanda hiya usulu kutubi sunna, su ne asalin littattafan sunna gabaki ɗaya. Ashe kenan wannan littafi yana da muhimmanci. To tana yiwa mutum ya yi tambaya, ta ƙaƙa za a taƙaice manya-manyan littattafai guda 14 a cikin littafi guda ɗaya? To abu ne mai sauƙi. Akwai abin da ake kira da recherche scientifique. Recherche scientifique wani fanni ne wanda ake karantawa a jami'a. Ma'ana idan mutum ya je jami'a, bayan ya gama cycle licence, ya gama shekaru 3 a jami'a, ya shiga shekara ta huɗu, to a nan za a karantar da shi méthodologie de la recherche scientifique. To a wannan fanni za a iya gwada maka tafarkun da za ka bi domin ka yi bincike. To bincike yana da nau'o'i guda shida, wanda da yake maudu'in darasinmu ba bayanin yadda ake bincike ba ne, amma dai muna so mu gabatar da hankulan masu karatu a fahimci kasantuwan ana iya taƙaita abu mai girma ya zamanto kaɗan. To daga cikin fannonin bahasi a ilimi akwai taƙaita littafi. Akwai hanyoyi da ake bi wajen littafi mai girma sai ka ga an taƙaita shi. Yanzu muna da littattafai da yawa waɗanda asalinsu masu girma ne sai aka taƙaita su. Yanzu misali idan muka ɗauki tafsirin Al-Imad ibn Kathir, littafi ne mai ɗauri huɗu, amma sai aka samu wani ya bi tafarkin méthodologie ɗin recherche scientifique, sai ya taƙaita wannan littafi ya zamantar da shi a cikin mujalladi guda ɗaya. Ta yadda idan kana karantawa sai ka ce shi Ibnu Kathir ɗin shi ne ya rubuta, saboda an bi wasu dokoki da kuma tsare-tsare yadda ake bincike a fannin ilimi. To wannan tafarki ne wannan malami mai suna Salih Ahmad Ashami ya bi Domin wallafa tattara hadisan littafin Ma'alimu Sunnatin Nabawiyya. To idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata malamin ya ce littattafan littafin nasa suna da manufofi guda 10. Ya jero su. Al-maqsadul awwal shine al-aqida. Ya jero manufofin gabaki ɗaya guda 10. To farkon manufa shine al-aqida. Idan kuka buɗe za ku gani a shafin farko malam ya ce al-maqsadul awwal, ai manufan farko zai yi bayani ne kan al-aqida. To abin da ake nufi da aqida, kalman nan Larabci ne. To Hausawa ma suna cewa aqida, kowane yare suna cewa aqida, kawai ana ɗaukan kalmar Larabci a yi amfani da shi. To me ake nufi da aqida? Idan muka ce aqida a lungar Larabci shine ƙuduri, dukkan abin da mutum zai ƙudura a cikin zuciyan shi ta yadda ba wanda ya sani sai shi, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. To wannan shine aqida. Saboda yanzu ga baki ɗayanmu a cikin wannan masallaci kowa yana da wani ƙudurinsa a cikin zuciya, ba wanda ya san ƙudurin kowa sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenan ashe ƙudurin da ke cikin zuciyar mutum shi ake kira aƙida. To idan muka komo fannin shari'a, me ake nufi da aƙida? Shine abin da ya wajaba kan dukkan wani musulmi ya ƙudura, ya yi imani da shi a cikin zuciyarsa game da Allah Subhanahu wa Ta'ala, da manzanninsa, da littattafansa, da mala'ikunsa, da duk abubuwa da yake ɓoye. Shi ake nufi da aƙida. To aƙida ta kasu kashi biyu. Akwai al'aqidatu sahiha, aƙida ingantacciya, haskakakkiya, kubutacciya, wacce ake ɗauko ta daga Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu. To irin wannan aƙida ita ce take kuɓutar da mutum ranar tashin alkiyama. Akwai kuma aƙida karkatacciya, al'aqidatul fasida, aƙida karkatacciya wacce ba ta da asali a cikin Alƙur'ani, ba ta da asali a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To irin wannan aƙida ba za ta kuɓutar da mutum ranar tashin alkiyama ba. Kamar yadda muka sha maimaitawa, babu wanda zai kuɓuta a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala sai wanda yake da aƙida ingantacciya. To kenan manufan littafin nan na farko zai bayani ne kan aƙida. To a ƙarƙashin kowace manufa akwai alkitab, a ƙarƙashin kowane alkitab kuma akwai albab. To a nan malam ya yi amfani da wasu jerin abubuwa a fannin bincike guda uku. Na farko al-maqsad, a ƙasan shi akwai alkitab, a ƙasan alkitab kuma akwai albab, kaman grand thème da petit thème da kenan shi al-maqsad, ma'ana babban manufa, sai ya sa mata aƙida. Abin da yake nufi a cikin wannan manufa, dukkan abin da yake da alaƙa da abin da mutum zai ƙudura a zuciyansa, to ya kawo a cikin wannan maksadi. To sai ya zo alkitabul awwal, littafin farko. To yanzu zai kasa daki-daki kenan. Ya ce al-islamu wal iman. Dukkan wasu hadisai da suke bayani kan musulunci da imani, malam sai ya jero maka su duka gabaki ɗaya wanda kake buƙata. To za mu shiga littafin kai tsaye, shafi lamba na 29. Ina ganin shafin gabaki ɗaya bai saba wa juna ba, kasancewan gabaki ɗaya da littafi ɗaya muke amfani. Za ku gani a sama ya rubuta al-maqsadul awwal al-aqida, kitabul Islami wal iman. Ina ganin kun gani ai. Manufan farko zai bayani kan aƙida. To a ƙarƙashin wannan manufa zai bayani kan musulunci da imani. Sai ya ce to babu, ya sa muku lamba 1, sai ya ja baka ya ce babu arkanil Islami wal iman. Wannan babi zai bayani kan rukunnan musulunci da kuma imani. To yanzu ku ga abin da muka ce méthodologie de la recherche scientifique. A nan ya ce al-maqsadul awwal al-aqida ko? A gaba ya ce kitabul Islami wal iman. Sai a nan ya ce babu arkanil Islami wal iman. Me ya daɗa a nan? Kun ga a can sama ya ce mana kitabul Islami wal iman.
Da ya zo ya ba mu lamba 1 sai ya ce babu arkanil islami wal iman. Akwai canji, akwai bambanci ko babu? Akwai bambanci, ya daɗa arkan, haka ne ko? To wannan yana da ainihin matsayinsa a wajen bincike, a recherche scientifique. Kenan ya ce zai bayani kan aƙida. A cikin aƙida, littafin farko ya ce hadisan da suke bayani kan musulunci da imani gabaki ɗaya. Sai ce to zan fara da rukunan musulunci da imani. Kenan hadisan da suke bayani kan arkan kawai zai kawo. To wannan shine abin da amfanin méthodologie ɗin recherche scientifique, ta yadda a ɗan lokaci ƙanƙani sai a tara maka abin da sai ka ɓata wata da watanni kana bincikawa baka gane ba. Amma a cikin minti 1 sai a binciko a haɗa maka shi a gabanka gabaki ɗaya ka fahimta. Kenan ya ce babu arkanil islami wal iman. Babin farko zai bayani ne kan rukunan musulunci da kuma imani. Hadishin farko mai ya rubuta? Ya rubuta ƙaf ba a tsakanin baka guda biyu. Ya rubuta ƙafun a tsakanin baka guda biyu. Jazakumullahu khairan. To idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata, malam ya ce mana, a farkon hadishi idan na rubuta harafin ƙafun, ina nufin hadishin Bukhari da Muslim gabaki ɗaya sun ruwaito wannan hadishi. Yana da kyau ku riƙe waɗannan haruffa domin suna da muhimmanci sosai. Ya ce a farkon hadishi idan na kawo ƙafun tsakanin baka guda biyu, to abin da nake nufi muttafaqun alaihi, bi ma'ana Bukhari da Muslim gabaki ɗaya sun fidda wannan hadishi. To tana yiwa mai karatu ya yi tambaya ya ce, me yasa malam yake sanya alaman haɗuwan Bukhari da Muslim akan hadishi a farkon hadishi ba a ƙarshe ba? To amsa shine, a ƙarshen kowane hadishi malam zai baka littafin da hadishin ya zo da kuma lamban hadishi. Amma sai yi maka tukuici saboda hadisan da Bukhari da Muslim suka yi tarayya wajen fidda shi, hadishi ne ingantacce. To domin tun farko ka fahimta sai ya kawo maka ƙafun, ya ce to yana ishara ne ga hadishin da Imamul Bukhari da Imamu Muslim suka yi tarayya wajen fidda shi. Sai ya ce, an Ibni Umar qala, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, buniyal islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wal hajji wa saumi Ramadan. Abdullahi ibn Umar ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, buniyal islamu, an gina musulunci, ala khamsin, akan wasu abubuwa guda biyar, wanda idan babu ɗaya daga ciki musulunci yana rushewa. Kenan musulunci yana tsayuwa ne, yana tabbatuwa kan waɗannan abubuwa guda biyar. Na farko ya ce, shahadati an la ilaha illallah. Shaidawa babu abin bautatawa da cancanta illallah, sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan Rasulullah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kun ga wannan tauhidi kenan, aqida ta zo a nan. Ka shaida babu abin bautatawa da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqamis salati, ka tsai da sallah. Wa ita'iz zakati, ka fidda zakka. Wal hajji, ka yi aikin haji. Wa saumi Ramadana, da kuma azumin watan Ramadan. To wannan za mu kawo ainihin fassaran hadisai ne kawai kai tsaye, ba za mu yi dogon bayani ba, saboda malam zai kawo mana dukkan wani bayanin da muke buƙata a ƙarƙashin wannan babi na arkanul islami wal iman. Malam zai kawo dukkan wata bayani, dukkan wani abin da mutum yake da bukatan fahimta. Saboda haka za mu tsaya kan ba da ma'anan hadisai kawai a gurguje. To a can gaba ya rubuta muku ha'un ko? To a satin da ya gabata malam ya ce mana idan kuka ga na rubuta muku ha'un, ina nufin wannan hadishi Imamul Bukhari ya fidda shi. To kun ga kenan ha'un Imamul Bukhari ya fidda shi, hadishi lamba na 8.
Yanzu haka idan kana da Sahihul Bukhari, ka je ka buɗe hadishi lamba na 8, sai ka ga wannan hadishi ciki. Mimun, a karatunmu da ya gabata malam ya ce mimun yana nufin wa? Imamu Muslim. To kun ga ya sa mana lamba 16, yana nufin Imamu Muslim ya fidda wannan hadishi a hadishi mai lamba 16. Kaga a lokaci guda ɗaya ya haɗa maka ilimi mai ɗumbin yawa. Yanzu idan aka danƙa maka Sahihul Bukhari gabanin ka ga wannan littafi, ko Sahihu Muslim, aka ce to ana buƙata ka fidda wannan hadishi a ciki, kaga an baka aiki, saboda za ka karanta ne haka zo ka cimma wannan hadishi, aiki ne mai wuya. To amma sai malam ya tattara maka shi, ya ce maka idan ka leƙa Sahihul Bukhari hadishi lamba 8, idan ka leƙa Sahihu Muslim hadishi lamba 16. A farko kuma ya ce maka ƙafun, dama ya amfanar da kai cewa Bukhari da Muslim ga baki ɗaya sun fidda wannan hadishi. To Allah ka daɗa fahimtar da mu. Hadishi lamba na biyu ya ce, an Mu'adh ibn Jabalin qala kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama fi safarin fa asbahtu yawman qariban minhu wa nahnu nasir fa qultu ya Rasulallah akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljannata wa yuba'iduni minan nar. Hadishi na biyu ya ce, an Mu'adh ibn Jabal, an karɓo daga Mu'adh ibn Jabal, ƙala ya ce, kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama, na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi safarin, a cikin wata tafiya. Fa asbahtu yawman, sai na wayi gari wata rana a cikin tafiyan din, qariban minhu, ina kurkusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa nahnu nasiru, alhalin mu ko muna tafiya. Kenan ya gwada suna tafiya, ga shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faƙultu, sai na ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, akhbirni, ka bani labari, bi amalin yudkhiluni aljannata, aikin da in na aikata zan shiga aljanna, wa yuba'iduni minan nari, kuma wannan aiki zai nisantar da ni daga azaban Allah. Kun ga sahabbai kenan, su bukatan su ya za su yi su rabauta a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ya za su yi su tsira daga azaban Allah subhanahu wa ta'ala. To ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad sa'altani an azimin. Laqad haƙiƙa, sa'altani an azimin, kayi mini tambaya mai girma. Kayi mini tambaya mai girma a Hausance kenan. In muka ce za mu yi motamotash, ma'ana za mu fassara kowace kalma da ma'ananta, sai mu ce laqad haƙiƙa, sa'altani, kayi mini tambaya, an azimin, gami da wani abu mai girma. Duka dai ma'anan guda ɗaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kayi tambaya mai girma, saboda aikin da zai kai ka aljanna ya kuɓutar da kai daga azaban Allah aiki ne mai girma. Amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alaihi. Wa innahu, alhawu a nan damiru sha'ani ne. Ai wa innahu, lallai ka sani shi aikata aikin da zai kai ka aljanna ya nisantar da kai daga azaban nan, la yasirun, mai sauƙi ne, amma alaman yassarahu Allahu alaihi, ga wanda Allah ya sauƙaƙawa. Kenan aikata ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so da kuma nisantan ayyukan da Allah baya so, idan Allah ya sauƙaƙa maka abu ne mai sauƙi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Ku dai ku yi ta aiki, kowa Allah subhanahu wa ta'ala ya yassara masa aikata aikin da aka halicce shi domin shi. A cikin Suratul Laili Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. A gaban kuma fasanuyassiruhu lil usra, bi ma'ana kowa Allah subhanahu wa ta'ala yana sauƙaƙa masa aikata abin da aka halicce shi domin shi. To wannan yana gwada mana Allah subhanahu wa ta'ala yana son mu sosai, saboda da Allah maɗaukakin sarki baya son ka, ba zai baka daman karatun Ƙur'ani ba, ba zai baka daman sallah ba, ba zai baka daman nafila ba, ba zai baka daman azumi ba, Ba zai baka daman ka kusace shi ta kowane hanya ba. Ashe kenan dukkan wanda ya ga yana bautan Allah subhanahu wa ta'ala komin ƙanƙantan shi, to alama ce wacce take gwada Allah Maɗaukakin Sarki yana son sa, yana ƙaunansa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laqad sa'altani an azimin, haƙiƙa ka yi min tambaya mai girma, ka yi tambaya gami da wani abu mai girma. Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu alaihi, sai dai wannan abin mai sauƙi ne ga wanda Allah ya sauƙaƙawa. Kun ga an kawo ɗigo guda biyu. Idan ka ga ɗigo guda biyu a kowane magana ne, maganan da ya biyo bayan ɗigo guda biyu yana fassara maganan da ya wuce ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ta'budullaha, ka bautata wa Allah, wala tushriku bihi shay'an, kada ka haɗa masa da komi. Wannan shine farkon aiki. Kun ga aqida kenan. Na farko dai ka bautata wa Allah shi kaɗai, wala tushriku bihi shay'an, kada ka haɗa shi da kowa da komi. Duka hadisai za su zo su yi mana fassaran wannan. Wa tuqimu salata, ka tsai da sallah. Ya ake tsai da sallah? Idan muna bin littafin nan sannu a hankali za mu cimma yadda ake tsai da sallah. Wa tu'ti zakata, ka ba da zakka. Duka malam zai kawo mana hadisan da suke bayani kan zakka dalla dalla. Wa tasumu ramadana, ka yi azumin watan Ramadan. Wa tahujjul bait, ka yi hajjin ɗakin Ka'aba, bi ma'ana ka yi aikin haji. To kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kawo masa arkanul Islam, ta yadda idan mutum ya tsaya kan wannan kaɗai ya kai ya shigar da shi aljanna ya kuma nisantar da shi daga wuta. To sai thumma qala, sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala adulluka ala abwabil khairi, ala adulluka, shin ba zan yi maka nuni ala abwabil khairi, bisa ga ƙofofin alkhairi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ba zan gwada maka ƙofofin alkhairi ba? Bi ma'ana waɗancan abubuwan da na gabatar maka da su, waɗannan farillu ne a kanka, dole ne a kanka. Yanzu kuma shin kana so in faɗa maka wasu abubuwa waɗanda ba su wajaba a kanka ba? Ma'anan zancen kenan. Ala adulluka ala abwabil khairi, shin ba zan yi maka nuni ga ƙofofin alkhairi ba? Kun ga an ka ɗigo biyu ba? To zai jero maka ƙofofin alkhairin, sai ya ce na farko, as-saumu junnatun, azumi garkuwa ne daga wuta, kariya ne daga azaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga a can ya ce wa tasumu Ramadan, sai aka kawo azumi wanda yake sananne, shine azumin watan Ramadan, wannan farilla ne. A nan kuma sai ya ce as-saumu, ya kawo shi akan siga ta jumla gabaki ɗaya, ya ce azumi junnatun, garkuwa ne, kariya ne daga wuta. To ana nufin azumin nafila, azumin da bai wajaba a kanka ba, irin su Alhamis da Litinin, irin su kwana uku a cikin wata. Duka malam zai kawo mana hadisai a kai. Wasadaqatu tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'un nara. Wasadaqatu, yin sadaka, tutfi'ul khati'ata, tana bicce kurkure, kama yutfi'ul ma'un nara, kaman yadda ruwa yake kashe wuta. Bi ma'ana yawan sadaka yana kankare wa mutum kurakuransa. Akwai bambanci tsakanin zunubi da kuma kuskure. Abinda ake nufi da kuskure, abinda ka aikata ba da anniya ba. Abinda ka aikata ba da anniya ba, wannan kuskure ne. To yawan sadaka yana ainihin kankare kurakurai, ya zamanto baka da kuskure ko ɗaya. Kama yutfi'ul ma'un nara, kaman yadda ruwa yake kashe wuta, ya zamanto ba wutan gabaki ɗaya ta mace babu ita. To haka yawan sadaka tana kankare ainihin kurakurai, mutum ya zamanto bai da kuskure ko guda ɗaya. Kenan a nan an kawo maka wa tu'ti zakata, ka fidda zakka, a can wannan farilla ne. Amma nan kuma as-sadaqatu, wannan kuma sadaka, ka ba da abin da bai wajaba a kanka ba. Wa salatu rajuli min jawfil laili, da sallan mutum a tsakiyan dare. Kun ga a can an kawo wa tuqimu salata, ka tsai da sallah, wannan farilla ne, a nan kuma nafila ne. Shine ya ce wa salatu rajuli, da sallan namiji, Min jawfil laili, a tsakiyar dare. Wannan sallah ne mai muhimmanci wanda idan ka ga mutum na yi, to zaɓaɓɓe ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙala thumma tala. To ƙala a nan wa ke magana? Kun ga a can muka ce thumma ƙala, muka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin ba zan gwada maka ƙofofin alkhairi ba? To ƙala na biyu kuma wa ke magana a nan? Mu'adh ibn Jabal shi ke magana a nan. Saboda idan hadisi ya yi tsayi, akwai su ƙala, akwai su ya ƙulu, za ka iske yakan hargitsa mutum. To idan ba ka bambance fa'ili a kowane magana ba, to zai iya kai ka ga munana fahimtar hadisi. To ƙala a nan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ke magana ba. Mu'adh ibn Jabal ya ce, thumma tala, sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanto ayoyi guda biyu a cikin Suratu Sajada, tatajafa junubuhum anil madaji'i. Junubuhum, sassansu, ma'ana bayin Allah na ƙwarai salihai, tatajafa anil madaji'i, suna rabuwa da shimfiɗu, bi ma'ana za su kwanta su ɗan yi bacci kaɗan, sa'annan su tashi su yi sallan dare. Har hatta balagha ya'maluna, har ya kai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya'maluna. Kenan waɗannan ayoyi suna bayani ne kan muhimmancin sallan dare. To thumma qala, sa'annan ya ce, qala nan kuma wa ke magana? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake magana a nan, ba Mu'adh ibn Jabal ba. Thumma qala Mu'adh, sa'annan Mu'adh ibn, thumma qala, sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ala ukhbiruka bi ra'sil amri kullihi wa amudihi wa dhirwati sanamihi? Ala ukhbiruka, shin ba zan baka labari ba, bi ra'sil amri kullihi, da shugaban al'amari gabaki ɗaya, wa amudihi, da gimshikinsa, wa zirwati sanamihi, da tsororuwan tozonsa, a Hausance kenan. Wannan wani salo ne wanda Larabawa suke bi wajen magana. Idan ka ce za ka fassara shi a Hausance ko a Fulatance, tana yiwa ba zai baka wata ma'ana ko wata manufa wacce za ta gamsar da kai ba. Amma a wajen Larabawa, idan suka ce ra'sul amri, suna nufin shugaban abu wanda babu wani abu sama da shi. Idan suka ce amudul amri, suna nufin gimshikin abu wanda in babu shi wannan abin zai iya rushewa. Yanzu misali kamar rufin nan, idan babu gimshikan nan yana iya rushewa. Idan suka ce maka zirwatu sanami, wannan ma suna nufin shugaban abu wanda babu wani abu sama da shi. Kenan a Hausance idan muka zo fassara wannan jumla ga baki ɗaya, ala ukhbiruka bi ra'sil amri kullihi wa amudihi wa zirwati sanamihi, a Hausance a taƙaice sai mu ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin ba zan baka labari da shugaban al'amura ga baki ɗaya ba? Ƙultu, sai Mu'adh ibn Jabal ya ce, bala ya Rasulallah, ka bani labari ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ra'sul amril islam, shugaban al'amari dai shine musulunci. Bi ma'ana in dai babu musulunci, ayyukan da ya gabata nan gabaki ɗaya ko ka aikata banza ne. In baka musulunci, ko ka yi sallah ba a karɓan sallanka, ko ka yi azumi ba a karɓan azumi, ko ka yi zakka ba a karɓa. Dukkan wani aikin da za ka aikata sai ka fara zamantowa musulmi tukunna. Shine ya ce ra'sul amri, shugaban al'amari shine al'islamu, musulunci, wanda in babu shi ayyukan nan gabaki ɗaya babu su. Wa amuduhu salatu, gimshikinsa kuma sallah. To amuduhu, ha'un nan tana komawa ga me? Tana komawa ga al'islam ɗin nan. Shugaban al'amari shine musulunci. To musuluncin shi kuma menene gimshikinsa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu, sallah. Ya gwada musulmin da baya sallah ba musulmi ba ne. Wa zirwatu sanamil jihad, tozonsa, tozon musulunci shine me? Aljihad.
Yaƙi domin ɗaukaka kalman Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ya gwada idan babu jihadi, to musulunci zai yi rauni, saboda jihadi shi yake kare ainihin musulunci. Thumma qala, sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala ukhbiruka bi malaki dhalika kullihi? Ala ukhbiruka, shin bazan baka labari ba, bi malaki zalika, da mamallakin wancaninka, kullihi, ga baki ɗayansa? Kenan zalika nan da kuke gani yana komawa ya ɗauko zance tun faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta'budullah nan. Dukkan abin da aka jero, ta'budullah wa la tushriku bihi shay'an wa tuqimus sala wa tuti zaka wa tasumu Ramadan wa tahujjul bait, ya zo kan as-sawmu junna wa sadaqa, duka gabaki ɗaya me ya mallake su? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba zan baka labarin da abu guda ɗaya wanda shine mamallakin abin da ya gabata nan gabaki ɗaya ba? Qultu, sai Mu'adh ibn Jabal ya ce, bala ya Rasulallah, ka bani labari ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Fa akhadha bi lisanihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe harcensa mai daraja. Wannan addarsul amali kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya riƙe harcensa mai daraja. Ƙala, sai ya ce wa Mu'adh ibn Jabal, kuffa alaika hadha, ka kame wannan gaba, bi ma'ana ka kame harcinka, saboda dukkan abin da ya gabata nan da harce ake farawa, saboda shiga musulunci da harce ake farawa. Dukkan abubuwan da ya jeron nan gabaki ɗaya harce na aiki a cikinsu. Faƙultu, sai Mu'adh ibn Jabal ya ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah. Kun ga a cikin wannan hadisi akwai kalman rasulu da kuma nabiyu, akwai bambanci tsakaninsu. Idan aka ce rasul, bi ma'ana annabi ne wanda aka aiko shi wajen mutane, ya karɓo sako daga wajen Allah ya isar wajen mutane, wannan rasul kenan. Amma idan aka ce annabi, to ana nufin wanda wahayi ya sauka a kan shi, amma ba a ce ya isar ga kowa ba. Wannan annabi ne, a kan shi kawai wannan wahayi yake aiki. Kenan kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. Manzo sai idan an ce ka isar ga wane ko ka isar ga su waɗansu mutane daban, to wannan ka zamanto manzo. Amma idan wahayi ya sauka a kanka amma ba a ce ka isar ba, to kai annabi ne. To faƙultu, sai Mu'adh ibn Jabal ya ce, ya nabi Allah, ya annabin Allah, wa inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi, shin Allah zai kama mu da abin da muke furuci da shi? Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, thakilatka ummuka ya Mu'adh, bi ma'ana kaitonka ya kai Mu'adh. Larabawa suna amfani da wannan kalma idan suka ji mamaki, mana idan mutum ya faɗi wani abin da ya ba su mamaki ko ya aikata abin da ya ba su mamaki, sai su ce thakilatka ummuka ya Mu'adh. To idan muka ce za mu ba da kalman thakilatka ummuka a Hausance, shine uwanka ta yi asaranka. Kun ga a Hausance magana ne mai muni sosai, amma a Larabci kuma ba magana ne mai muni ba. Yana daga cikin nizam na maganansu, idan suka ce thakilatka ummuka, ba wai suna nufin abin da mu a Hausance idan muka faɗi ba. Saboda yanzu idan ka ce wa Bahaushe uwanka ta yi asaranka, me ka ce masa? Ba ka yi masa addu'a ya mutu ba kenan? To amma a Larabce ba haka suke nufi ba. Abinda kalman take nufi shine jin mamaki idan mutum ya faɗi wata magana wanda ba a yi tsammani zai fito daga gare shi ba, ko ya aikata wani aiki wanda ba a yi tsammanin zai aikata ba, to Larabawa sai su ce thakilatka ummuka, bi ma'ana sun kaman ka ce kaitonka. Wa hal yakubbu nasa fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim? Wa hal, shin, annas, mutane, yakubbu, ana kifa su, ala wujuhihim, a bisa fusakunsu, finnari, a cikin wuta, au koko ala manakhirihim, akan hancinsu, illa hasaidu alsinatihim, face abin da harustansu suka girbo musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai idan ka ga mutum a cikin gidan wuta, To harcensa ne ya kai shi. Abin da hadishin ke nufi kenan. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka kame harcenka, ka san abin da za ka yi furuci da harcenka. Sai Mu'adh ya yi mamaki ya ce, "Ah, yanzu abin da muke magana da shi da harcenmu ba mu aikata da gaɓoɓinmu ba, Allah zai kama mu da shi?" Sai Manzon Allah ya yi mamaki ya ce, "Kaitonka, ai idan ka ga mutum a kife a cikin wuta, to harcensa ne ya kai shi." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Illa hasaidu alsinatihim." To nan akwai abin da ake kira da shakkun rawi. Kun ga Mu'adh ibn Jabal ya ce, "Wa hal yakubbu nasa fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ɗaya daga cikin guda biyun nan, amma sai Mu'adhu ya yi kokonto wanne ya faɗa. Shin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana kifa mutane akan fiskansu ne ko akan hancinsu, wanne ne daga ciki? Sai ya kawo su duka biyu. Shakkun rawi. To abin da za mu riƙe dai shi ne harce shi yake hallakar da mutum. To idan kuka ga a gaba ya rubuta muku ta'un, a baya kuma ya ce idan kuka ga ta'un yana nufin wa? At-Tirmidhi. Sai ka maka lamban hadishi ya ce 2616. Idan kana da Sunanu Tirmidhi, kana zuwa ka buɗe wannan lamba sai ka iski wannan hadishi. Ya ka muku jimun da ha'un kuma yana nufin wa? Ibnu Majah. To ya ka muku hadishin na nan ƙarƙashin lamba 3973. To ya gwada maka wannan hadishi babu shi a cikin Sahihul Bukhari. Wannan hadishi babu shi a cikin Sahihul Bukhari. Domin ya ba mu labari cewa idan akwai hadishi a cikin Sahihul Bukhari wanda yake ɗaukan ma'ana guda ɗaya, to zai tabbatar da na Sahihul Bukhari ne. Amma kasancewan babu wannan hadishi a cikin Sahihul Bukhari, to sai ya ɗauko shi a cikin Tirmidhi da kuma Ibnu Majah. Sai ya baka darajan hadishin kuma ya ce sahihun. Kun gani a ƙasan ba? Bi ma'ana wannan hadishi ne ingantacce. To hadishi na uku ya ce, an Abi Umamata anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama sa'alahu rajulun faqala, ya Rasulallah, mal iman? Qala, idha sarratka hasanatuka wa sa'atka sayyi'atuka fa anta mu'min. Faqala, ya Rasulallah, mal ithm? Qala, idha haka fi sadrika shay'un fada'hu. An karɓo daga Abu Umama Albahili radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sa'alahu rajulun, wani namiji ya tambaye shi, faƙala, ya ce, ya Rasulallah, ya Manzon Allah, mal iman, menene imani? To Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan aka yi masa tambaya yana ba da amsa a bisa yanayin matambayi ɗin. Ma'ana dukkan yanayin da ka zo da shi, a kan wannan yanayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai baka amsan tambayanka. Shine za ka ga za a yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tambaya kan abu guda ɗaya, amma sai ya kawo amsoshi daban-daban. To ƙala, sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, abin da ake nufi da imani, kai da kanka kana iya gane in kai mumini ne. Saboda wannan sahabi tambayan da ya yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mal iman, menene imani? Sai Manzon Allah ya fahimci cewa wannan sahabi yana son ya gane ya zai yi ya san in shi mumini ne. Sai aka ba shi alamomin da za su gwada masa shi mumini ne. Aka ba shi amsa wanda ya dace da manufansa. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza sarratka hasanatuka. Idza, idan, hasanatuka, kyawawanka, sarratka, suka faranta maka zuciya. Ma'ana a lokacin da ka aikata ayyuka na ƙurai, sai ka ji ka kana farin ciki, kana walwala domin ka aikata aikin ƙurai. Wa sa'atka sayyi'atuka, miyagun ayyukanka kuma suka baƙanta maka rai, to fa anta mu'minun, kai mumini ne. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi alaman da zai gane in shi mumini ne. A lokacin da kyawawan ayyukanka suke faranta maka rai idan ka aikata su, a lokacin da in ka aikata mummunin aiki kake jin takaici, kake jin kunci a zuciyanka, in dai ka siffantu da waɗannan siffofi guda biyu, to fa anta mu'minun, kai mumini ne. Ashe kenan a lokacin da za ka aikata zunubi ko gezau, ba za ka ji zuciyanka ya sosa ba, to baka da imani.
A lokacin da za ka aikata kuskure, ba za ka wanzu cikin damuwa da nadama ba, to ba ka da imani. To faƙala, sai shi wannan sahabi, shi wannan mutum ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, mal ithmu, menene zunubi kuma? Ya zan yi in gane aikin nan idan na aikata zunubi ne? Ƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza haka fi sadrika shay'un fada'hu. Idan wani abu ya sosa a cikin zuciyanka, to fada'hu, ka ƙyale shi. Mana in ka zo aikata wani abu, sa'an nan kai da kanka ka ji wannan aikin ɗin zuciyanka bai kankama da shi ba, to ka bar wannan aiki saboda ithmun, zunubi ne. To kun ga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi alqawaidul kulliya, wasu ƙa'idodi wanda zai iya ganewa in shi mumini ne ko shi ba mumini ba. Ya bashi alamomi wanda zai iya gane aiki na ƙurai da kuma wanda yake ba na ƙurai ba. Dukkan wani abu idan ka ji ya sosu a zuciyanka, ka ji bai kunta maka a zuciyanka ba, to ka nisance shi, zunubi ne. To a gaban sai ya kawo muku kafun ko? To a baya ce mana kafun yana ishara ga wane? Al-Mustadrak Hakim. Ma'ana idan ka ga kafun yana ishara ne ga wani gagarumin littafi mai suna Al-Mustadrak wanda Al-Hakim ya wallafa. Shi Al-Mustadrak, Hakim ya kawo hadisai ingantattu wanda Bukhari da Muslim ba su fitar ba. Shi kuma wannan ya zo ya tattara a cikin littafinsa gabaki ɗaya ya haɗa. To a cikin wannan littafi ne idan ka duba hadishi lamba na 33 za ka iske wannan hadishi a ciki. To a nan za mu dasa aya kasancewar lokaci ya cin mana. Abinda mun ka faɗi na alkhairi, Allah ka yi mana sakayya a kai. Abinda mun ka yi kuskure kuma Allah ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من أنواع الشرور كلها. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.